Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 16. Yau da dare za ki kawo jinin wani naki kamar wanda aka faɗa ranar naɗin sarautar ki. Amma har yanzu shiru baki kama na yarinyar ba. Cewar wannan mummunan shedanin. Kallon shirin da ta yi ta ce na yi alkawari kuma ba zan saba ba. Matsala aka samu aka ɗauki yarinyar, babu irin neman da ban mata ba, amma ban same ta ba. Duk lokacin da na duba ta cikin kasko baya nuna min komai sai daji. Amma kar ku damu, zan kawo muku mahaifina. Wani mugun dariya ne ya gauraye wajen wanda sai da aka ɗauki lokaci kafin a tsagaita. Sannan wannan shedani ya ce kamar kin san muna muradin sa. Jinin shi yana ɗauke da wani lakani wanda idan muka sha babu wani abu da zai iya gagaran mu. Sai dai fa da akwai wata babban matsala. Kallon shi Ramlat ta ce wace irin matsala kuma? Mahaifinki Alhaji Haruna babban matsafi ne sosai, saboda ya fi mu ƙarfi nesa ba kusa ba. Sannan yana hulɗa da manyan aljanu. Ba za mu iya ɗauko shi ta cikin kasko ba sai dai ya zo wajenmu da ƙafarsa. Amma hakan kuma zai wuya sosai. Shiru Ramlat ta ɗanyi sannan ta ce ka duba min yana ina. Katon kaskon da yake gabansa ya hau sarrafawa a irin yaren tsafin su nan da na Alhaji Haruna ya bayyana zaune a wani katon gida mai kyan gaske. Gefen shi manyan mutane ne 'yan siyasar ƙasar mu zaune suna hira. Kallon ta yayyace yana garin Abuja yanzu haka, sai dai zai iya canja wajen zama kowane lokaci. Sannan wannan kallon nasa da muke shi ma yana kallon mu, sai dai bai san abin da muke tattaunawa ba. Amma na tabbata yanzu zai turo aljani domin ya ji abin da muke faɗa. Da sauri Ramlat ta miƙe tsaye ta da cewa zan tafi farautarsa, amma ina buƙatar masu tsaro ƙarfafa, masu ji da ƙarfi. Idan har muka yi nasara a wannan farautar akwai wani abin da na tanadarwa ƙungiya. Tana faɗan hakan ta ɓace daga wajen. Alhaji Haruna da yake sauraron su murmushi kawai tare da jijjiga kansa. Bata bayyana ko ina ba sai asibiti cikin riga da zani da mayafi a hankali take tafiya tana waige-waige. Daji ta gani yana shiga wani ɗaki, hakan ya sa ta yi saurin bin bayan shi. A kujera daji ya zauna yana kallon Zainab wacce duk ta canja lokaci guda. Ya ce auta ya jikin naki? Shagwabe fuska ta yi tare da turo baki ta ce da sauƙi daɗi. Murmushi ya ce sorry auta, kina fushi ban zo da wuri ba ko? Na je na samu wani likita ne akan jinya Hajja. Shi yasa ban samu na karaso da wuri ba. Kafin Zainab ta yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin. Ramlat ta shigo da sallama a bakinta. Da sauri momi da take zaune tun ɗazun ta miƙe tsaye tare da shake me ya kawo ki asibitin nan? Ta faɗa a tsawace. Kallon ta Ramlat ta ce ina yini momi? A mugun fusace momi ta ce fita mun daga ɗaki tun kan na ci mutuncin ki munafuka. Kallon momi daɗi yayi yana cewa ba Hajiya Bilkiya zaki kore ta bayan dubiya ta zo yi. Kallon shi ta ce wannan da kake gani munafuka ce, babu abin da ya kawo ta sai sharri. Saboda haka ta fita ta bani waje. Ramlat da take tsaye murmushi ta tare da cewa zan tafi Zainab. Allah ya baki lafiya. Duk da ciwon saka miki aka yi ba wai tsautsayi ba ne kamar yadda kika ɗauka. Wacce ce sanadiyar ciwon kuwa? Bige mata baki momi ce da ƙarfi har sai da ya fashe, da sauri ta buɗe ƙofar tare da tura ta waje ta ce shegiya mai ya'yar gidan matsafiya. Tana faɗan hakan ta rufe ƙofar ta. Da mamaki daji yake kallon momi ya ce Bilki lafiyar ki kuwa? Lafiya ta kalau Alhaji, wannan yarinya ce ba na so. Amma wani irin magana na jikin faɗa yar gidan matsafiya fa na jikin ce. Zaro idanuwa momi ta tare da fara rawar murya ta ce raina ne ya ɓaci Alhaji, ban san ma na faɗa hakan ba. Dan ranki ya ɓaci sai ki faɗa haka? In ranki ya ɓaci ki san irin kalaman da za su riƙa fita daga bakinki. Insha Allah ta ce sannan ta zauna. Sake kallon ta daɗi yayi. Ta ce Alhaji dama akwai wata magana da nake so mai tun kwana biyu da suka wuce. Abubuwan da suka faru ne ya hana ni sanar da kai. Cike da kulawa ya jiyo kalle ta tare da cewa ina sauraron ki. Amma Alhaji dama ina son sabi a wurin wannan yarinyar da suka yi hatsari da ita. Shine abin da nake so na faɗa maka. Wanda yake damun ki ne Bilki? Eh. Ba zan yarda ki ƙara zaɓa wa sai macen da zai aura ba.
Wacce kika yi da farko ma ba daɗin ta muka ji ba ga baki ɗayan mu. Bare kuma yanzu ki sake mun wata maganar, bana ƙaunar jinta. Marara ce fuska momi ta cewa tabbas na yi babban kuskure wajen aura Sef Ramlat, amma yanzu na gane kuskure na Alhaji, na yi nadamar aura mishi Ramlat da nai. Amma wannan karan ina kyautata masa zaton samun mace ta gari. Na yaba da halayen yarinya Alhaji, kuma ko kai kanka na san zaka shaida. Ba ita kaɗai ba, ta ƴan uwanta suna da kyawawan halaye. Shi yasa ne mishi kwaɗayin aurenta, amma kafin nan ina son ka tambaye sa idan yarinyar ta mishi, idan kuma ba ta mishi ba ni zan baiwa Mujahid aurenta. Kallanta daɗi ya ce ko ita ma kuna da alakar ne? Kamar ya Alhaji, babu wata alaka tsakaninmu. To ai na ji kin ce zaki baiwa Mujahid idan shi Sef ya ce baya, sannan sani ko kuna da wata alaka ne? Shirin momi te ba tare da ta ce komai ba, sai can kuma ta ce Alhaji ina son Sef yayi auren nan da wuri. Da mamaki ya kalle ta ce wai ni kan me yake damun ki ne Bulki? Idan shi bai tashi auren yanzu ba fa? Na san yana da buƙatar auren Alhaji, sannan yanzu wannan yarinyar Ramlat ni kaina ta ishe ni, wallahi da zan samu ma. Sai kuma ta shiru bata karasa ba. Kallanta daɗi ya da mamaki sai kuma ya ce Allah ya kyauta. Zainab da tana kwance tana jin su ba ta saka baki ba domin tarbiyyar gidansu ce haka. Ba sa saka baki idan har iyayensu suna magana domin bai shafe su ba. Inna Mari ce zauna a gaban bokanta da yake mata aiki shekara da shekaru. Kallanta tsamirmirin bokan ya ce Mari, na ɗauka kin manta da ni ai. Zaro idanuwa Inna Mari ta ce ni na isa mance da mai taimaka min? Kai ne fa gata na boka. Babu wani abu da zan samu na mance da kai. Ka san kowane zuwa sai da bana zuwa sai da buƙata. To yanzu ma na zo da ta buƙatar ne a magance min ita boka. Wata muguwar dariya saka kafin ya ce Mari Mari duniya, me kike so a yi miki? Gyara zama Inna Mari ce ta ce boka ina son a taimaka min ne kamar yadda ka saba. Kishiya ta Jummai nake so a kora a gidana tare da yaranta baki ɗaya, sai kuma Lantana. Ba na son ta fita a gida amma ina son a ɗanɗana mata ɗaci a rayuwarta. Ina son yaranta mata daga kan mai shekara 6 har kan mai shekara 16 babban su kenan su zama manya-manyan 'yan iska wanda tsabar iskancin su har ɗakin uwarsu za su na kawo maza. Yaranta mazan kuwa ina son su zama manya-manyan barayi wanda duniya za ta san da zaman su tsabar sata. Shi kuma mai gida a sake karkato min da hankalinsa ya zama baya jin maganin kowa, ya zama baya jin maganar kowa sai tawa kamar yanda yake muni. Kamar yanda yake muni da, amma ina son jin maganar tawa ta fita da sosai boka. Wata muguwar dariya barke da ita sannan ya ce wannan duk ba wani abu ba ne mai wahala. Amma zaman yaran barayi ba zai yi yanda kike so domin duk barayin da za su zama ba za su yi kamar yaran ki ba. Dan ko yanzu sun shahara sosai, babu wani ƙaramin kwaro da zai kamo su. Shiru na Mari ta yi tana kallon tsamarmarin bokan nata sannan ta ce boka ina son ka bawa yara na sa'a sosai akan wannan sana'ar tasu da suke yi. Ba na so ko da wasa ce an samu matsala 'yan sanda sun kama su ko kuma a je farautar su a samu sa'a a kama su. Ina son ko da yaushe su zama masu nasara a rayuwarsu. Ba tare da bokan ya yi wata magana ba ya wasu bige-bige sai da ya ɗauki lokaci haka kafin ya ɗago jajayen idanuwan sai ya kalle ta ce duk an gama miki abin da kike buƙata. Ga wannan ki zuba wa shi mai gidan naku a abinci ya ci, idan har ya ci bai yi bismillah ba to an gama. Karɓa Inna Mari ta ce ai baya bismillah idan zai ci abinci boka. To ai aikin ki zai tafi kamar yadda kika ce. Su kuma yaran kishiyar taki na tura musu aljanna da za su shiga jikin su lalata musu rayuwa kamar yadda kika nema. Amma sharaɗi shine duk lokacin da kika faɗa wa wani cewa ke kika saka su karuwanci to shikenan abin zai dawo kanki. Ni boka ai bakina ba zai taɓa furta ba bayan ni da kai babu wanda zai ji wannan abu. Daga haka ta ajiye mishi kuɗi masu yawa sannan ta juya ta tafi cike da farin ciki. Ke lafiyar ki me ya kake ofis ɗina? Kallon shi Ramlat ta tana hawaye ta ce sai mahaifina ba shi da lafiya zai mutu. Dan Allah ka taimaka min, ta faɗa tana fashewa da kuka kuma tana faɗawa kan shi. Kallon ta da mamaki ya ce me ya samu abban? Sosai take kuka sai da ta ɗan ɗauki lokaci haka sannan ta ce ban sani ba sai yanzu aka kira ni a waya aka sanar da ni ba shi da lafiya. Yana nema na zan tafi.
Kallon ta yake sosai, sai kuma ya ce, "Waye ya kira ki?" "Ban san wanda ya kira ni ba. A waya aka kira ni. Please, sai ba mu da lokacin bata, zan tafi kar dare yayi. Amma kin faɗa wa su momi?" "Ina faɗa musu, yanzu haka ma daga wajen su nake na zo nan." "Okay, to ko mu tafi tare." Da sauri ta ce, "A'a, sai ba sai mun tafi tare ba, ka zauna ka kula da marasa lafiya please. Ni ma idan na je ba zan daɗe ba, zan dawo." "To Allah ya kiyaye hanya, zan miki transfer yanzu." "To na gode," ta faɗa tana fita ta bar ofis ɗin. Sai ko da mamaki yake kallon ta, dan tunda suka yi aure bata taɓa mishi wata magana akan mahaifinta ba sai yau. Gashi kuma wadan ya ce zai tura mata kuɗi har take mishi godiya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sake faɗa wani tunanin. Yana cikin tunanin ya ji momi na kiran sunan shi. Da sauri ya amsa tare da cewa, "Momi, ke ce?" "Eh, ni ce sai magana na zo mi." "To momi, ina jin ki." Shiru ta ɗan yi, sannan ta ce, "Sam, ni a matsayin wa nake a gare ka?" Da mamaki ya kalle ta ce, "Ban gane ya tambayar ba momi, please kar ki saka ni cikin duhu." Sauke numfashi ta ce, "Sab, ina son ka na saka ji abin da na zo maka da shi. Wannan karan na zo maka da kyakkyawan abu fiye da wancan karan, ina fatan za ka karɓe shi hannu biyu." Shiru Sab ya yi, gabansa yana buga, adda ya fara a zuciyarsa. Allah ya sa ba da wata maganar momi ta zo mishi da ita ba. Kallon shi ta ce, "Sab, a karon na biyu na sake zaɓa maka mata aure." Wani irin bugawa gaban sai tare da kallonta da sauri murmushi ta mishi ta ce, "Mun yi magana da mahaifinka, shi ma ya amince da zaɓin da ne maka. Sai dai ban sani ba ko kai zai maka. Idan ba ta maka ba, zan baiwa ƙaninka Mujahid ita." Zuba mata ido kawai sai yana kallonta. Ya kasa ce mata komai, ita ma kallon shi take. Ta ce, "Kar ka saka komai a ranka, ba dole zan yi maka ba. Amma idan har kana son ta, ina son ka faɗa min, domin ina son a yi bikin ku ba da daɗewa ba. Kar ka yi nauyin baki. Dan idan ka shiru to hakan na nufin ba ta maka ba." Kallon ta ya ce, "Momi, wa akan wa kike magana nan ne?" "Sab, ina son ka auri wannan yarinyar Nadiya wacce take kwance ba ta da lafiya. Na yaba da hankalin yarinyar tare da tarbiyyarta da nutsuwarta. Ni dai ina son ta har cikin raina, shi yasa nake maka shawara aurenta." Kallon momi sai kuma ya yi murmushi tare da cewa, "Momi na kenan. Kina tsammanin akwai macen da zaki zaba mun a duniyar nan kita? Wallahi na amince da buƙatar ki, sannan koyaushe kike so a auren na amince miki mama na." Ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi. Momi ma murmushi ne ya cika mata fuska tare da cewa, "Allah ya maka albarka Saifuddin. Insha Allah za ka yi farin ciki da auren nan." "Amin mama na," ya faɗa yana kallon ta. Miƙewa ta ce, "Bari na kai wa Alhaji labari mai daɗi." Da murmushi ya raka ta har ta fita daga ofis ɗin. Da sauri sai ya miƙe sai tare da fara zagaya ofis ɗin. Fitowa ya nufi ɗakin da Nadiya take kwance. Babu kowa a ɗakin, ita kaɗai ce zaune tana kalle kallonta. Da sallama ya shigo a bakinsa, amsa ta tare da ɗauke kanta daga kallonsa. A gaban ta ya tsaya tare da cewa, "Ina su Umma?" "Sun tafi gida, amma ba za su daɗe ba." "Okay, zan kunce kafarki yanzu." Waro idanuwa ce tare da kallon ta ce, "A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka bar min kafata, ba yanzu ba. Wallahi ina son kafar ta warke." Ta faɗa hawaye na taruwa a idanuwanta. Kallon ta ya ce, "Ce miki aka kafar ba za ta warke ba? Ai idan kin ga an kunce to alamun nasara kenan." Kallon shi ce tare da turo baki ta ce, "To ka bar shi, idan na yi bacci sai ka kunce." Shagala biye da kallon bakin ta, dan shi a rayuwarsa mutum ne mai son shagwaba, yana son macen da ta iya shagwaba da saurin kuka. Ganin kallon da yake mata yasa Nadiya sake turo baki haɗe da tamke fuska ta ce, "Ni fa bana son ana yawan kallo na." Wayan cewa sai yayi ya ɗauke idansa daga kanta ya ce, "To ke wace kallon jikinki ake? Wata mummuna da ke, me za a kalla?" Sake turo baki ta yi haɗe da tamke fuska tana gunguni. Kallon ta ya ce, "O, zagi na kike ko? Yanzu sai na sake ma taɓa kafar taki." Waro idanuwa ta sai kuma hawaye suka soma zuwa, ta ce, "Ni fa ban zage ka ba Yasif. Ka tausaya min, kar ka zalunce ni dan ka gaban da lafiya." "O, idan lafiyar ki dan da lafiyar ki kalau rama zaki kenan ko?" Turo baki te bata ce komai ba. "Idan baki daina turo min bakin nan naki ba, sai na fasa shi a wajen nan." Da sauri ta rufe bakin ta tare da cewa, "Wai ni kan mene maka ne? Ni fa bacci nake ji, ka bar ni na kwanta please. Na riƙe ki ne?" Juyawa ta ta kwanta ta juya mashi baya, murmushi kawai sabiya tare da karasa wajen kafar tata. Bata ankara ba sai jin hannun shi ta kan kafar ta, wani uban iyo ta saka tare da miƙewa zaune ta ce, "Wani haka ya Sef?
Tsuke fuska ya ce, ki nutsu ki daina cika mun kunne da wannan katuwar muryar taki, na yi aiki na. Ƙara turo baki ta tare da san kafar ta ta ce, to ka kira nas ta kunce, ai ba kai ne zaka kunce min ba. Kallon ta yayi tare da yin murmushi a cikin ran shi. A zahiri kuwa sake tamke fuska ya ce, me kike nufi da haka? Ko dan kin ga kin warke ne? Yanzu ni ba ƙaramin aiki na ba ne na sake ragargaza kafar nan taki. Lokacin da aka ɗaura kafar ce miki aka yi su ne suka ɗaure miki ne? Turo baki ta ce, to a lokacin bana hayyaci na ne, da ba zan yarda ba. Oh, tunda an ce miki ga ɗan iska ko? Ni ban ce ba, ta faɗa a hankali. Tsaki ya ce, to me ma dan an taɓa wannan ƴar mitsitsiyar kafar taki da kike cika mutane baki ne? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.